Domin Allah Ta'ala ya faɗi daga cikin dalilin da yasa kake da wannan power and authority, ciyarwar da kake da kuma taking responsibilities. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din. Sai Allah ya ce wa bima anfaqu min amwalihim. Maza su ne suke da power da authority a hannunsu akan mata, su ya kamata su yi control ɗinsu. Sai Allah ya ce saboda abin da Allah ya fifita maza da shi akan mata, ƙarfin hali, juriya, dogon tunani, kaza da kaza da kaza. Sannan kuma wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma abin da suke ciyarwa na dukiyarsu. To da an dawo ana 50-50, kaga ya kamata ita ma power ɗin, ko ba haka ba, mulki ya dawo arewa, wasu lokuta ya je kudu. Abin da ya kamata kenan. Eh, so don haka abin da ya kamata kai miji, to ka iya ƙoƙarinka, wato ya zamanto za ka yi taking wannan responsibilities. Amma idan ita ce wato on her own, da kanta misali ta ce with her consent tana so za ta riƙa supporting ɗinka, wannan musulunci bai haramta ba. Amma ka sa shi as a condition, haba a karama kalla, ko haba Alhaji, ko haba, ai bai kamata ba. Su musulunci yana kula da meye zai bawa wato mace kariya. Wannan yasa koyaushe ake so ta zama ƙarƙashin kulawar wani. Har akan kai ga matakin da ƙila wata mata ba ta da uba, ba ta da ƙanin uba, ba ta da wan uba, ba ta da ƙani, ba ta da wa, duk waɗannan makusantan babu, ɗanta sai ya koma waliyinta, sai ya aurar da ita. Me yasa? Abin da ake so dai ya zamanto koyaushe tana da wani backup. Hmm? Eh, so don haka ya zamanto tana da wani backup, tana da abu wanda zai covering ɗinta. To ƙarshe ɗanta ma zai iya zama waliyinta. Wannan yake nuna mana cewa ashe musulunci ya kula da haƙƙin mata sosai ƙwarai da gaske.